أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lokaci da za mu ci gaba da bayani kan abin da ya shafi sunayen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A nan muka zo muka ce Alhalim. Waye Alhalim? Alhalim shine wanda yake ganin bayi suna saba masa, yana ganin su ƙarar suna barna, amma fushi baya tayar da shi, jin haushi baya motsa shi, baya kuma saurin zuwa domin ya ɗau fansa. Sam baya wani gaggawa, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa walau yu'akhizullahu an-nasa bi zulmihim ma taraka alaiha min dabba. Da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai riƙe mutane da zalunci da suke yi, da babu wani mai samuwa da zai rage a duniya. Dabba shine kullu ma yadub, dukkan wata halitta, musamman ma mutum da yake da takalifin halal da haram. A nan za mu ga cewa bawa a fili yake, a fili yake cewa bawa hadzinsa a nan shine kada ya yi saurin ɗaukar fansa, kada ya gaggauta ɗaukar fansa, kada ya gaggauta wato shishigewa wajen ɗaukar fansa, kada ya fusata ya harzuka da an yi masa wani abu, ya bi a sannu. Idan bisa kuskure ne ya faɗakar da mutanen kuskurensu, idan bisa ganganci ne ya bi a sannu, in zai yi ma sai ya canja musu da kyakkyawa, sun yi mummuna sai musu kyakkyawa domin su gyara. Wannan shine Alhalim. Mutumin da yake so ya zama Abdulhalim shine wanda yake da wannan sifa. Al'azim, amma al'azim fa, al'azim shine wanda ake ganin shi da girma sosai. Me yasa gani yake ganin teku da girma? Saboda teku ta kewaye dukkan sassanin abin da ke iya gani, sai ganta da azama da girma. To Ubangiji subhanahu ta'ala shi azama shi ba ta zahiri ba ce, domin ba a ganin shi. Na'am, zahirin azamarsa shine mu kalli halittunsa sai mu sai yana da girma. Mu kalli teku mu ga girmanta sai mu san Ubangiji yana da girma sosai. Amma girma ba girma na jiki ba. Shi yasa idan muna so mu ga girman Ubangiji, girmansa a hankali muke kallonsa. Ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta gan shi, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta san shi, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta siffanta zatinsa ko ayyukansa ko sifofinsa. Wannan wasu abubuwa ne wanda yake masu girma sosai, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin. Saboda haka girman sauwar wannan a ƙwaƙwalwa da cewa ƙwaƙwalwa ba za ta iya kewaye wannan ba, ya ishi mai hankali. Annabawa, malamai, wasiyan annabawa suke ganin kwarjinin Ubangiji, saboda sun san girmansa, girman zatinsa, kuma sun san cewa sifofinsa da zatinsa da ayyukansa sun fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta san su. Saboda haka su ne suke girmama Ubangiji hakikanin girmamawa. Amma sifa ta gaba, Algafur. Algafur shine mai yawan gafara, wato mai tsananin mubalaga, mai tsananin isa wajen gafara. Saboda haka idan muka ce Algafur shine mai tsananin kamalar gafara, mai tsananin cikar gafara har sai ya je ƙarshen darajarta, shine Algafur. Kuma Algafar ne. Algafar shine mai yawan gafara ta hanyar maimaita, kullum yana gafarta, yau ya gafarta, jibi ya gafarta. Amma Algafur shine idan ya gafarta ƙarshen gafara yake kaiwa. Kaf zai mai da abin kamar bai taɓa faruwa ba, daidai yake da bai taɓa faruwa ba in yafe shike nan, daidai da ƙwayar zarra ba zai iya tuna baya ba, ya ce ya tuna baya daman kayi kaza wata rana, ba wannan maganar.
Ubangiji baya wannan. Saboda haka bawa idan yana so ya zama Abdulgafur, ya siffantu da siffa ta Algafur, shi ne bawan da idan ya yi mummuna sai gafarta, idan aka yi masa mummuna sai gafarta, idan ya gafarta kuma baya kallon baya, baya cewa wata ranar kai kaza, wata ranar kai kaza, wata ranar kai kaza. Wannan shine hakikanin Algafur. Amma suna na gaba shine Ashakur. Shi Ashakur shine wanda mai yake sakawa bayi da abin da suka yi, abin da suka yi duk sai saka musu da alheri. Saboda haka sai ya ninninka musu sakamako babba na abin da suka yi. Shine ya gode, shine Ashakur, mai yawan godiya. Idan ya yi ba wanda ya kyautata ya gode, idan ya gode ma sai ya daɗa masa. Babu wanda ya fi zama mai godiya irin Ubangiji Subhanahu ta'ala, domin shi idan aka yi na ɗaya wannan kyautar amfanin shi mai yi ne, bayan kuma amfanin mai yi ne, sannan kuma sai ya kyautata masa ta hanyar daɗa masa. Shi yasa ya ce la'in shakartum la'azidannakum, in kun gode zan ƙara muku. Kuma idan ya ƙara ɗin sai ya ba da abin da yake bashi da iyaka. Wannan Ubangiji kenan, domin ni'imar aljanna ba ta da ƙarshe har abada. Kulu washrabu hani'an bima aslabtum fil ayyamil khaliya. So da haka godiya ga Ubangiji Subhanahu ta'ala da yake idan bawa ya gode masa ita ce mafi kamalar godiya. Idan muna so mu zama Abdushakur, mu siffantu da wannan sifa mai daraja, duk sanda mutane suka kyautata mu kyautata musu, mu yaba musu, mu gode musu, mu kyautata musu, mu ba su fiye da yadda su suka ba mu. Wannan sifa ce kyakkyawa. Ana son idan mutum ya kyakkyawa, ya kyautata, ya daidaita, sai ku ninka mishi da abin da yake kyakkyawa, sai ku bayyana masa, ku ninka masa, ku bashi sama da abin da ya yi. Haka ake son ba ya kasance ya siffantu da halaye na gari, siffofi irin na Ubangiji Subhanahu ta'ala. So da haka idan bawa yana so ya zamanto ya siffantu da wannan siffa, shine mai ya zamanto mai kyautata ga bayi, ya zamanto mai basu, mai daɗa musu, mai ƙara musu fiye da abin da suka bashi, mai basu ma ba su bashi ba. Ubangiji Subhanahu ta'ala yana bayarwa kafin a bashi. Shine hakikanin ƙarshen martabar shukur. Ba a yi masa komai ba, ba a gode masa ba, a yi komai ba, amma ya bayar. Saboda mai? Saboda ya kasance shakur. Idan saboda haka mu amma godiyar mu ga Ubangiji shine mai mu yalwata wasu, shine mun gode Ubangiji. Idan muka yalwata wasu, mun gode Ubangiji. Idan muka kyautata wasu, mun gode Ubangiji. Idan muka kyautata kan, mun gode Ubangiji. Idan muka kyautata wa sauran halittu da suke gewaye da ba ma mutane ba, mun gode Ubangiji. Don haka mu sani cewa ni'imomin da Allah ya mana, abin da ya kamata mu yi da su shine mu gode Ubangiji, domin idan muka gode masa zai daɗa mana. Kada mu yi amfani da su wajen saba masa, sai dai mu biyayya gare shi da wannan ni'imomin da ya mana. To idan muka samu wannan shine mun gode Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Amma sifarsa Al'aliyu, Al'aliyu shine wanda yake babu wani mai martaba saban martabarsa. Wasu rayu sun zo da cewa ma farkon sunan da Allah ya bayyana da shi ga halittunsa shine Al'aliyu. Karma Al'aliyu ma'ana wanda yake duk wata martaba da suke da ita tana ƙasan martabarsa, kuma dukkan wata martaba tana ƙasan martabarsa, dukkan wata ɗaukaka tana ƙarƙashin ɗaukakarsa, dukkan wani abu da za mu iya sawwara ko wani iri ne na ƙasansa. Shi yasa ke cewa shi Ubangiji Subhanahu ta'ala dukkan abin da yake na samuwa yana ƙasa da shi, hankali ba zai iya riskarsa ba, balantana kuma ji Gani, ɗanɗano, taɓa, saboda ya ɗaukaka. Darajarsa ta ɗaukaka daga dukkan wayannan abubuwa, darajarsa ta ɗaukaka daga dukkan wata gaba. Shi sa ya ce subhanahu wata'ala dukkan darajoji yana sama da su, har sai ya zamanto ba za ma iya sauwara wani abu kusa da shi ba. Ba za mu iya sauwara wata daraja ba sai ta kasance daraja ce kankanuwa a gaban darajar Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan bawa yana son ya zamanto ya zama Abdul Ali, ya zama Ali, wato Abdul Ali, ya zama Abdul al-Aliyu, ma'ana ya zama Ali, shine ya samu mai darajar da babu wanda yake kama da ita. Wannan kuwa baya samuwa sai ga manzon rahama sallallahu alaihi wa, bayansa sai wasiyansa, bayansa sai annabawa da sauran wasiyansu, bayan nan sai a zo sauran mutane daidai gwargwadon sanin mutum da Ubangiji subhanahu ta'ala, daidai gwargwadon zamansa Abdul Ali, bawan al'ali. Idan bawa yana so ya zama Aliyu a wajen a cikin abin nan halittun bayi, sai ya kiyayewa wajen sanin Ubangiji, ya shiga cikin kogin sanin Ubangiji, ya dulmiya cikin neman ilimi da sanin Ubangiji subhanahu ta'ala. A nan ne zai zama daidai ɗaukakarsa, daidai tabbatar da tajallin sunan Aliyu gare shi. Dole nake cewa zan dakata, in Allah da sai lokacin Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.